Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 78. Da sauri ta juya tana kallon shi ido a waje ta ce, "Siriki kuma Bobby?" Yana dariya ya ce, "Yes, har gida aka zo aka same ni wai ana son Mimi da aure." Ya karasa magana yana sake fashewa da dariya. Anti Munubiya na taya shi. Anti Sumi kuwa tsili-tsili ta yi da ido tana tunanin waye wannan da zai ce yana son Mimi shi kuwa, shin bai san ita ɗin ƙaramar yarinya ba ce? Kallon shi ta yi da sauri in a serious tone ta ce, "Dan Allah waye?" Ya makale shoulder ɗin still yana dariya ya ce mata, "Idan yayi wari zaki ji." Bata sake cewa komai ba, ta harare shi sannan ta bi bayan Anti Munubiya da har ta kusa fita daga falon. Tare suka fita zuwa main house ɗin da shi don dama bai je ya gaisa da Momi ba yau. Suna shiga ya iske ta zaune falonta suna rarraba wasu souvenirs tare da Mimi. Yana karasawa ya zauna kusa da ita tare da yi mata side hug, kanshi kan shoulder ɗinta ya ce, "My mommy." Murmushi ta saki tana shafa kanshi, ita ma ta ce, "My Bobby, how are you?" Ya ce, "Fine, mommy." Ta ce, "Ya amarya?" Sai da ya saki wani ƙasaitaccen smile tunawa da ya yi da ita kafin ya ce, "She is also fine, mommy, tana bacci har yanzu." Mommy bata bar shafa kanshi ba ta ce, "Ka barta ta yi bacci baccinta, na san rama wanda bata yi a baya ba take." Da sauri ya dawo ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Ban gane ba, mommy." Murmushi Mommy ta yi ta ƙara saki ganin tsarguwa yayi da maganarta. Ita bata kai nan wurin da tunanin shi ya kai shi ba. Ina ita ina shiga sabga irin wannan? Ganin yadda ta kasa daina smiling ya ce, "Mommy, me kike nufi? Please, I don't understand." Hannun shi ta kama ta riƙe tana duban shi da kyau ta ce, "Ba fa wani abu nake nufi, duk ka zargi kanka. Na faɗa ne kawai saboda na san tunda aka fara biki ba lallai tana samun bacci sosai ba." Ajiyar zuciya ya saki a ɓoye tare da sake mai da head ɗin shi kan shoulder ɗinta ya ce, "Mommy, na yi missing ɗinki sosai." Sake shafa kanshi ta yi before saying, "Ni kuma ban yi missing ɗinka ba, farin ciki nake yi sosai da Allah ya nuna min aurenka. Allah ya baku zaman lafiya da kids masu albarka." Da sauri ya ce, "Amin, mommy na." Sai kuma ya ɓata rai yana wani tala baki kamar jariri ya ce, "Kika ce baki yi missing ɗina ba, mommy?" A hankali ta ce, "Wasa nake, na yi missing ɗinka sosai ma kuwa. I miss you like crazy." Rungume ta yi yana sakin wani smile tare da faɗin, "That my mommy. Mommy, I love you sosai wallahi." Ta ce, "Ni ma I love you." Sake rungume ta yi yana ci gaba da smiling kamar wani sabon kamu. Lokacin da ya dawo gida, a kicin ya jiyo motsinta, don haka ya ajiye abincin da Momi ta bashi ya taho musu da shi kan dining sannan ya shiga kicin ɗin. Tana tsaye jikin gas tana ɗora tukunya a kai, ita bata yadda ba girki za ta ɗaura kamar daga sama. Kawai sai ta ji yayi sama da ita ya shiga juya ta da ita cikin kicin ɗin yana blowing mata kisses all over her body. Ya ce, "Baby, I'm back. Baby, na yi missing ɗinki like hell. Yaushe kika tashi a bacci?" Hannayenta ta kai tana shafa black sajen shi da ta daɗe tana burin ta taɓa, yau dai gashi Allah ya kawo ranar taɓa su. Murmushi ta saki har tana lumshe ido saboda ɗan karen taushin da ta ji sajen kamar ba gashin namiji ba. Lumshe ido ta yi tana pecking ɗin shi a butt cheek ɗin shi sannan ta yi cupping fuskan nashi bayan ya haɗe shi da nata exactly irin yadda yakan yi mata sometimes. Kawai sai ta lumshe ido ta kasa cewa uffam, shi kuma yana riƙe da ita har yanzu. Ko gajiya baya yi ya sake haɗa fuskokin nasu yana kallon hot lips ɗinta da ya ji kamar yayi kissing ɗinsu ya ce, "Look up at me mana." Makale shoulder ɗinta ta yi ta ce, "I can't." Ya ce, "Oh, har yanzu akwai kunya tsakaninmu kenan? Well, mu je in yi feeding ɗinki yanzu sai mu sake zuwa in cire maki kunyan gaba ɗaya." Ai bata bari ya ƙarasa ba, da sauri ta ce, "A na daina dan Allah. I'm sorry, please." Murmushi ya saki yana kallon ta ya ce, "Ki kalli idanuna to." Kallon idanun nashi ta yi for some minutes sai kuma ta kulle nata a hankali ta ce, "Partner, ba zan iya kallo ba, please. Ka dai san tun ba yanzu ba bana iya kallon eyes ɗinka ko?" Ya ce, "Shi yasa ai nake so ki koya, baby. Bai yiwuwa a ce ke da mijinki ba za ki kalli eyeballs ɗin shi ba." Langwabewa ta yi ta ce, "Ai dai zan saba amma ba yanzu ba." Kissing ɗin ta yi a goshi kafin ya ce, "Me kuke yi a kicin?" Ƙoƙarin sauka ta shiga yi daga hannun shi tana cewa, "Girki zan ɗaura mana, yunwa nake ji sosai." Bai sauke ta ba sai ma ɗaukan ta da yi cak ya koma dining da ita ya zauna yana cewa, "Sorry na barki da yunwa, ina tare da Momi ne." A hankali ta kiɗa mishi kai tana murmushi alamar ta fahimta. Daga haka ya miƙe zai yi serving ɗinsu, ta ce ya barta ita za ta yi komai yau. Ba musu ya koma ya zauna yana kallon ta, ita kuma ta yi serving ɗinsu a plate ɗaya kamar yadda ta ga yayi musu sannan ta ɗauki spoon ta miƙa mishi. Ba musu ya karɓa, ita ma ta ɗauki nata suka fara cin abincin. Suna gamawa ta gyara wurin tsaf tare da kai plate da spoon ɗin da suka ɓata kicin ta wanke sannan ta dawo tana ƙoƙarin ɗauke warmers daga kan dining ɗin. Kawai ya kama hannunta suka koma can falo suka zauna sannan ya ɗan kashe mata ido yana murmushin da a kallon farko zaka gane na duniyanci ne ya ce, "So ya jikinki, Banza ta yi da shi kamar bata ji abin da ya faɗa ba. Sake matsawa kusa da ita yayi haɗa kama hannayenta, yayi wani ƙasa da murya ya ce, "Fatina, tell mana, hope dai wurin ya warke." Ba banza ta sake yi mishi, kanta a ƙasa. Shi kuma yayi saurin ɗaga ta ya ɗora a ƙirjin shi yana cewa, "Okay, let check for myself, tunda ba za ki buɗe baki ki min bayani ba." Tun ma kafin ya ƙarasa, da sauri ta ce, "Ya warke fa." Ci gaba da abin da yake yayi ya ce, "No, gwara in duba da kaina tunda na kamar haka kike so." Still bata bari ya ƙarasa ba, ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Fatina, please, bana so." Rungume ta yi yana dariya ya ce, "To na daina wife. Na faɗa min ya wurin yake? Hope baya miki zafi yanzu?" Idon ta a rufe ta ce, "Ya daina." Sake matse ta yayi ya ce, "Masha Allah, kin ga shikenan, we will." Toshe bakin shi ta yi dan bata shirya jin rashin kunyan nan nashi ba. Ta ce, "Bana so, bana so mana." Dariya ya sa yana girgiza kai ya ce, "To na daina wife, I love you." Shiru tai kamar bata ji me ya ce ba. Ya sake cewa, "I love you." Still ta ki cewa komai, don haka ya dan kwaɓa fuska yana wani maraice mata ya ce, "Love." Sai, "I love you too mana." Ba musu ta ce, "Love you too." Shi kuma ya sake kissing forehead da dimple ɗinta yana sake faɗin, "I love you more." Limshe ido tai tana jin yanda baya gajiya da furta mata wannan word ɗin kamar yanda bata taɓa gajiya da sauraron ta ba. Bai sake barin gidan ba sai da aka kira sallar la'asar yayi alwala sannan ta tafi masallaci, ita ma ya tafi masallaci, sannan ita ma sai a lokacin ta samu sararin shiga yin sallah, don tun ɗazun ya ajiye ta gaban shi yana aikin kallon ta. Ya hana ta motsawa ko nan da can, wai shi bai gaji da kallon ta ba. Ko ɗakin ta bai bari ta koma ba, daga falo suka koma nashi ɗakin, wai bai yadda ta ringa zama ɗakin ta while she is around ba. Bathroom ta shiga ta yi alaula ta fito, sannan ta tayar da sallah a nan cikin ɗakin nashi. Bayan ta idar ta addu'o'inta sosai, sannan ta cire hijabin jikinta ta ajiye tare da hawa kan gadon ta kwanta bayan ta ɗauki wayarta da ta bari nan cikin ɗakin tun ɗazu. Wanka take son yi, amma ta fara kunna data tana ta shiga WhatsApp tana duba message ɗinta. Duk ta yi replying, sannan ta yi updating status ɗinta. Tana ƙoƙarin kashe data sai ga Bili ta kira ta video call, don haka ta ɗauka da sauri tana kallon screen ɗin. Ta ki cewa komai. Bili da ta shiga binta da kallo tana wani murmushi ta ce, "Lamiɗo amarya, how far?" Tsaki ta saki tana hararta ta ce, "Ban sani ba, munafuka." Bili ta kwashe da dariya har ta tafa hannayenta ta ce, "Munafanci me na Lamido? Ai ba wani abu na ce ba, kawai dai na san yarinya ta ji maza. Dan ba ni labari dan Allah in ji, how was it? Was he gentle?" Ajiyar zuciya Aisha ta sauke tana kallon Bili kamar za ta sa kuka. Ta ce, "Wallahi he was not. Dan baki ga wahala da na sha ba da sai kin tausaya min, kuma har yanzu nake ci gaba da son shi kamar ba shi ne ya kusa halakar da ni ba." Dariya Bili ta kunshe tana jijjiga kanta. Ta ce, "Ki ce su Hajiya Lamido an shiga ƙwaryan manya. To Allah ya kawo rabo mai albarka. In Allah yadda za mu dawo sunan baby in the next 9 months." Wani tsaki Aisha ta saki tana binta da kallon banza. Ta ce, "Amma Bili, ba kya ƙauna ta wallahi. Yanzu fatan haihuwan wata 9 kike mun saboda ba kya so na." Dariya sosai Bili ta sa tana cewa, "Me ya abin rashin so a nan dan Allah? Haihuwa fa na ce ki Lamido, ba wani mugun abu ba." Tun bata rufe baki ba Aisha ta ce, "To insha Allah mugun fatan ki akan ki zai tsaya, dan ba zai karaso inda nake ba. Kawai daga zuwa sai in fara ɗaukan ciki kamar abin da na zo yi kenan." Dariya sosai Bili take har ta kyakyatawa. Dama tuntuni ta san yadda Lamido ta tsani mutum yayi haihuwa da wuri, dan wani lokacin har mai mita take wai mutane kamar jira suke a kai su gidan miji su ɗauki ciki, su ko amarci ba su bari sun gama sha ba. Motsin shigowar shi ta jiyo a falo, don haka ta yi saurin disconnecting call ɗin tana cewa, "Malama, sai an jima tunda baki ga abun faɗa ba. My husband is back." Daga haka ta kashe wayar ta tare da ajiyewa gefenta. Daidai lokacin kuma ya shigo ɗakin yana ƙoƙarin cire ring ɗin hannun shi. Saukowa ta yi daga gadon tana kallon shi da murmushi ta ce, "Sannu da dawowa." Ya ja dogon hancin ta shi ma yana mata murmushi ya ce, "Yauwa, sannu love, mommy na gaishe ki." Dan maraicewa ta yi ta ce, "Ni ba zan je gaishe ta ba wai?" Kama hannunta yayi yana kallon ta ya ce, "Zaki je mana, amma ba yanzu ba. Ɗazun da bakinta ta ce in bari ki yi baccin ki tun da dare ma ba samun baccin kike ba." Ya karasa maganan yana wani kashe mata ido ɗaya. Nan take tsoro da firgici suka bayyana fuskanta. Ta ce, "Dan Allah haka ta ce da gaske?" Da kai yayi yana kunshe dariya da ke cin shi ya ce, "Yes mana, she is even told me jiya ta ji ihun ki da dare kina cewa a zo a taimaka miki." Zara idanu ta sake yi har ta su dafe ƙirji, ga kuma hawaye da har ya ciko idon din eyes ɗinta. Ta ce, "Shikenan, na shiga uku, yanzu ba zan iya haɗa ido da ita ba. Wallahi Fatina ka cuce ni." Ta ƙarasa maganan tana wani rushewa da kuka kamar wanda aka yi ma wani abin. Bobby da ke dariya wannan rikicin nata Ganin kuka take yi da gaske, sai ya ja ta jikin shi ya shiga rarrashinta tare da cewa mata shi fa wasa yake yi ba da gaske ba. Har wani ajiyar zuciya ta sauke da ta tabbatar da gaske wasan yake mata. Yanzu idan da gaske ne, ai ya gama cutar ta wallahi. A ce sirika ta jiyo ka kana ihu irin wannan, ai abun ba kanta. Sai da ya ga ta dawo natsuwarta sannan yake tambayar ta if da Billy ya ji tana waya yanzu. Da sauri ta ce, "Ita ce wallahi, dan mugunta wai fatan haihuwa take min in the next 9 months, kamar abin da na zo yi kenan." Murmushin shi ya faɗaɗa bayan ya gama cire link ɗin, ya zare rigar ita ma ya ajiye gefe. Ya rage daga shi sai singlet da dogon wando. Ya yi pulling nata closer to him kafin ya ce, "Baby, me ya mugunta kuma a ciki? Fatan samun baby fa ta yi maki, ba wani abu ba." Girgiza kai ta shiga yi tana wani taɓa baki ta ce, "Ni dai insha Allah ba zan samu ciki at anytime soon ba. Ko amarci fa mutum bai gama ci sosai ba." Bobby ya ware ido yana sake riƙe waist ɗinta, fuskan shi ɗauke da wani shegen smile, ya ce, "Really?" Shiru tai tana kallon shi dan sai yanzu ta fahimci barin zancen da ta yi. Shi ko murmushin shi ya ci gaba da yi yana shafa fuska. Yana shafa fuskanta ya ce, "Kina da gaskiya sosai love, ya kamata ki ci amarcinki yanda ya kamata." Mara da cewa ta yi tana kallon shi kamar za ta sa kuka. Ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba fa." Da sauri ya ɗago ta sama yana kallon idanunta ya ce, "Cewa fa kika yi kina son ki ci amarcinki da yawa before conceiving." Da sauri ta hau girgiza kai tana cewa, "Ni ban ce haka ba wallahi, kawai haihuwa ce bana so in yi da wuri fa." Ya ce, "Don't worry, ba za ki haihu ba sai nan da wata 9, so you still have 9 months to." Bai karasa ba ta rufe bakin da hannunta, shi kuma ya saki murmushi tare da karasawa kan gado ya ajiye ta, shi ma ya zauna yana wani yi mata wani kallon ƙasa ƙasa. Marare cewa ta yi tana roƙon shi da idanunta, amma ko gane me take nufi ma bai yi ba. Right now ya shiga wani shauƙi da ba komai zai za ta faɗa ya iya ganewa ba. Janyo ta jikin shi yayi a hankali, sannan ya kai hannu ya zama ɗan kwalinta ya kuma haɗa fuskan shi da nata. Lokaci ɗaya ta rikice ta shiga yarfa hannu tana cewa, "Fatina, don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ban daina jin ciwo ba fa." Fingers ɗin shi ya ɗora kan lip ɗinta, har yanzu kallonta yake, eyes ɗin shi har sun canza launi. Nan ta sake rikicewa har ta fara kuka. Ta ce, "Wayyo Allah Ammi, wayyo daddy na, na shiga uku, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri kaji, ba ni da lafiya fa." Kwafin fuskanta yayi da hannayen shi, murya can ƙasa ya ce mata, "Please." Tura shi ta shiga yi tana kuka wiwi ta ce, "Baka sona." Riƙe ta yi da kyau yanda ba za ta iya kwacewa ba ya ce, "No, it is the love. Allow me to show you yanda nake son ki, please." Tun bai rufe baki ba ta ce, "A wallahi you don't love me, you always want to suffer me." Bai sake cewa komai ba sai da ya ja duvet ya rufe su da shi kafin a hankali ya ce, "Then let me show you exactly how much I love you. I love you too to the moon." Ya karasa magana voice ɗin shi na breaking saboda yanayin da yake ciki. Ta buɗe baki za ta kwarara masa ihu yayi grabbing bakin nata. Daga haka ni dai na tattaro kafafuna na baro musu ɗakin bayan na rufe musu ƙofa, na koma falo ina duba agogo. Lokacin da na koma ɗakin kuka take mishi sosai, wanda ko jiya bata yi mishi irin wannan kukan ba. Hankalin shi duk ya bi ya tashi, ya ma rasa taimakon da ya kamata ya bata. Da ƙyar ya samu ta bari ya taimaka mata wajen wanka da shiga ruwan zafi, sannan ya fito da ita tana ci gaba da rizga kuka kamar dai yanka cikin ta yayi ya fito mata da wani abun. She is crying out loud kamar throat ɗinta zai toshe. Drop da ya samu ya harhaɗa mata ta sha, sannan ya sa mata dogon riga ta kwanta. Ba daɗewa kuma bacci ya gaba da ita. Ya so ko ɗan tea da haɗa mata ta sha kafin ta yi baccin, amma ya san yana tashin ta yanzu ya janyo ma kanshi tashin hankali. Sai a lokacin shi ma ya samu natsuwar shiga bathroom ya yi wanka ya fito. Jallabiya kawai ya ɗora akan singlet da shirt da ke jikin shi, sannan ya tada sallar magarib don already an riga an idar a masallaci. Bayan ya idar ya yi musu addu'a as usual, sannan ya miƙe ya maida kafet ɗin inda yake, ya koma ya zauna nan kusa da ita yana kallon ta. Yanzu shi bai san ma yanda zai fara tashin ta ta yi sallah ba. Yanda take wannan rikicin yana tashin ta, ya san rigima ne zai ja ma kanshi, so gwara ya bari ta yi baccin ta, duk lokacin da ta tashi sai ta yi sallah. Hannu ya kai ya gyara mata gashin ta da bai samu damar ɗaure mata shi ba ɗazun saboda kokancewa da take. Murmushi ya saki bayan ya yi pecking lips ɗinta yana sake recalling abubuwan da suka faru. She is so super amazing, domin kuwa duk wannan kuka da kokawan da ta rinka yi bai hana shi jin daɗin shi ba. Ya san dole ne ta ji jiki tunda she is still new to the whole system, amma ya zai yi? It is not as far as if he can control himself, and he is 100% sure as time goes on za ta daina. Wata rana ma da kanta za ta nuna tana so. Ko kaɗan wannan rigimar nata ba zai dame shi ba. Hannu ya kai forehand ya ji akwai zafi.
Kaɗan, don haka ya ja duvet ya lulluɓe ta da shi, sannan ya ɗauki system ɗin shi ya fara aiki da shi. Kawai tunanin yadda za su kwashe da ita yake idan har ta tashi wannan zazzaɓin da ke neman rufe ta bai sauka ba. Gashi kuma dole ba za ta iya shan magani ba sai ta tashi. Haka ma ba zai isa ya ce zai fara mata allura yana tana bacci ba, don wallahi tilas ya san tara masa jama'a za ta yi. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.